Abinda ya sa ka ji na ce ka zo, ina so in ganka ne khasatan, da magana ce ta shafe ni da kai, ba magana ce da ta shafi in ganka a ko'ina in maka magana ba. To shi yasa na ce ka zo, ina son ganin ka. Har na tuttura ma ba mu abin nan ba. To abin da ya sa maganganu suna yawo. Kai kuma so muke nan gaba Allah ya girmama ka, ya kare mutuncin ka, ya ɗaukaka ka, kai duk matsayin da muke fata, kuma ya baka zuri'a ɗaya ba. To akan hanyar zama hakan, in mun ga wani abu zai zama wasuwasi, to sai mu ba da shawara. Amma iyakacin mu mu ba da shawara. Shari'a ba ta hannunmu, tilastawa ba ta mu bace, illa iyaka dai mu ba da shawara iya abin da muka fahimta. Akwai zarge-zarge masu ƙarfi da suke bayyana alaƙar ka da matar Lawan. Ta furta da bakinta ta abin nan, to ai an san cewa can baya lokacin tana ba matar kowa ba ce, ka neme ta da aure, Allah bai hukunta za ka aure ta ba. To shi Allah ya san ka, ya san wanda ya aure ta, sai ya hana ka ya bata ya bashi. To me isa Allah ya haka ba mu sani ba. To abin da yake tsakani shine mu yi haƙuri mu da Allah ya raya, ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, muke tsakani, to mu yi haƙuri da abin da ya hukunci a kai. Don haka ba ni son wannan abin ya yi nisa, kuma ba ni son ya nan gaba ya zama wani abin surutu, domin nan musamman al'ummarmu ba sa yafa irin waɗannan abubuwa ko masu kama da su. Idan wannan ta fasu nan gaba in za ka haifi garin nan, wallahi wani sai ya goranta musu. To wannan ne ba na so ta biyo bayanka, maganan nan ta mutu. Ka yi haƙuri, nemi gurin Allah, yana sane da kai, baya mantuwa. Don haka ka bar wannan magana, ka daina, kar ka ƙara kula su. Haka Allah yake so, ba matarka ba ce. Ya Allah, kai da kake sa ran hurul ini, kai da kake sa ran hurul ini, ko kana yankewa kanka cewa ba za ka shiga aljanna ba ne? Babu, la taqnatu min rahmatillah. Da haka babu wanda yake, in dai ka yi imani da Allah da manzancin manzan Allah, kuma ka tsaya akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana aikata musulunci ta kan ta yadda ya fito ta kan doron harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to baka da wata matsala. Aljanna in Allah da zaka shiga, dan Allah baya saba alƙawarinsa. Amma abin da ake gudu idan saɓuɓɓuka suka yi suna rikita mutum, su rikita bayansa. Don haka bani son wannan ya faru. Kuma tunda ta zama matar aure, ai ta sa hijabi, ta fi ƙarfin kowa. Umarnin ta daga kan iyayenta ya fita, yana kan mijinta. Ciyar da ita da tufatar da ita da bata lafiya da komai yana kan mijinta, ya sauka da kan iyayenta. Don haka mijinta ya fi babanta ƙarfi in ba magana ta gado ba, sai in wani cutarwa ta shigo. Haka kai haƙuri, ka daina. Kuma don Allah wannan magana ba na son wani mutum ko wani mahaluki ya sake maimaita ta a kanka. Inda na baka nasihar nan, ina roƙon Allah ya sanya nasihar ta shiga cikin ranka, don la'allakum turhamuna aka ce. To da Allah da annabi ina ba da shawara kai haƙuri. Yawwa.
To malam, ka gama?
Eh, na gama. Iyaka abin da zan iya faɗa kenan.
Yayin hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. In kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa.
Duniya za ka duniya za ta zama. Mutum ka gaya mar gaskiya ya ji ba haka ba. Matar aure a cikin hijabinta, amma wasu suna nema su yage shi. Musulmi yana ƙoƙarin kamanta musulunci, waɗansu suna kawar da shi. Mutane suna rushe makabarta su yi gida, su yi waɗansu abubuwan da bai dace ba. Mutane suna rushe masallatai su gina waɗansu abubuwa da bai dace ba, ko su gina kasuwa. Ƙiri-ƙiri an ɗaure wa rayuwar duniya gindi. Mai ƙarfi ya ci daga hannun rarrauna, mai mulki ya ƙwace abin hannun talaka.
A ji tsoron Allah, wallahi wannan rayuwa ba tamu bace. Allah ya kiyaye.
Waye kai? Banza kake a wajena. Wallahi ba na ganin kima ka da daraja ka, a banza nake ganin ka. Na yi da na sanin kasancewa ka abokin rayuwata.
Ni kake gaya baka ganin kimata da darajata? Na san dalilin da yasa kake gani na a banza. Saboda bani da komai, bani da abun hannu. Amma lokaci na zuwa da za ka ga kimata da darajata. A banza? Ni ne a banza?
Karka sa ranka a inda ba za ka ga daidai ba. Komai za ka yi ka dangana wa Allah ka ga daidai. Shi rabon kwaɗo baya hawa sama sai hannun meshi. Komai ka ƙaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba lokaci.
Wato ki kwantar da hankalinki, akwai wani aljani a can dajin garinmu wanda ake masa laƙabi da mai madubin arziki. Na tabbata idan kuka je wajensa zai haska wa mijinki inda arzikinsa yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe kika bari kika rasa imaninki? Dama haka kike? Wallahi na yi da na sanin ma ni saninki a rayuwata. Nayi da na sanin sakar miki jiki da ni har kika saba da ni, har kika zama ƙawata ta sirri. Wallahi ban san haka kike ba. Don haka daga yau babu ke babu ni, kar ki ƙara taka ƙafar ki shigo cikin gidana. Kar ki ƙara raɓar inda nake. Wa iyazu billah. Ba na sanar da ke cewa ba na buƙatar ki a cikin rayuwata? Na gaya miki dan girman Allah kar ki ƙara shigowa cikin gidana. Saboda kwata-kwata sanin ki a cikin rayuwata ba alkhairi ba ne ba. Ya kike ƙoƙarin dole sai kin dora ni akan wata turba wacce ni ba akan ta nake ba. Dan Allah kin ga tana kika biyo ki kama hanya ki fita daga cikin gidan nan.
Kar ki manta fa ke fa ƙawata ce.
Ƙawa. To ai ƙawa da mutumin da zai dora ka akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kake ƙawanci, ba akan mutumin da zai dinga ƙoƙari dole sai ya sauke ka daga kan tafarkin da kake na daidai ba. Ke ba ƙawata bace, ni ma ba ƙawarki bace ba. Baki san ni ba kuma ban san ki ba. Dan Allah ki fita. Haba, mutum ya dinga ƙoƙarin dole sai ya dora ka akan wata turba ta daban. Allah ka kiyashe mu.
Na rasa ya zan yi, na rantse sai na samu kuɗi.
Ba dan komai na biyo ki ba, na biyo ki ne domin ki taimaka, ki nuna min dajin da aljani madubi yake. Na tabbata da cewa in na je wajensa kamar yadda kika faɗa, zai yanke min baƙin ciki da takaici wanda na daɗe a cikinsa.
Na amince zan nuna maka, amma kuma a bisa sharaɗi guda ɗaya.
Wanne sharaɗi ne? Gaya min sharaɗin.
Ka amince za ka yi ta biyu da ni idan ka samu biyan buƙata?
Na amince, matsawan na fita daga cikin hali na ƙaƙa na kai, na samu arziki a hannuna, zan yi ta bi da ke.
Na rasa ya zan yi kuɗi, ni zan so na yi kuɗi, komai zan in samu kuɗi shine burina. Kowace hanya ce za na bi ta don na yi kuɗi. Na Na samu kuɗi. Hijabi ka yaye, hijabi ka buɗe, na gane halin da nake ciki.
Ina so idan ka fita, in baka samu ba, dan Allah dan Annabi ka dawo. Saboda bana son ka ciyar da kanka da haram, ni ma kuma ka ciyar da ni da haram. Na fi so ka bari mu ji da yunwar duniya, na tabbatar insha Allahu Allah zai wadata mu ranar lahira.
Wannan magana da kika gaya min, na ji ta ne a nan kuma zan bar ta ne a nan. Me ake da wannan duniyar da ba a ganin ƙiman mutum da darajarsa matsawar ba shi da kuɗi? To bari in gaya miki, hanyar da nake bi ba zan canza ba. Duk yanda za a yi in samu abin duniya, to zan bi wannan hanya domin na ga na sama wa kaina abin duniya. Wannan hanyar ita kaɗai, ita kaɗai ce za ta sa a ga darajata da ƙimata.
Komai ka ƙaddara Allah ke yi, ba wani bawa ba. Lokaci guda rayuwa za ta sauya, ba mai hanawa. Allah shi ke azurta ba wani ba.
Lawan, gaya mun me tunaninka da za ka nunawa ko kuma ka fahimtar da ko ka tsaya a tsayin daka cewa matarka ba za ku aure ba saboda me?
Allah gafarta malam. A lokacin da na aure ta, ina da abin da zan riƙe ta, kuma sannan tattalin arzikina yana gudana kamar yadda ya kamata. Amma a yanzu tattalin arzikina ya karye, sannan tattalin arzikin ƙasar da nake taƙama da ita shi ma ya shiga wani hali. Wannan dalili ne ya sa a kullum nake ce mata mu rabu ko kuma kada mu sake mu samu zuri'a. Malam, na san cewa Allah zai tambaye ni yadda na haifa ko ɗan da na haifa wacce kulawa na bashi. Allah gafarta malam, mun tsinci kanmu a cikin wata rayuwa wadda matsawar baka da kuɗi ba a ganin ka da ƙima ko daraja, rayuwar ma gagararka take.
Shi ne dalilinka? Yanzu ya kamata a ce mutum ya bar gaba domin baya. Yaya tunaninka yake zama wani tunanin a rusa gaba don a gyara baya? Ai baya ka wuce ta, gaba ka dosa. In bayan in gaban ta lalace ina zaka kuma? Daban kwale kenan fa. To abin yi masa mummunar fahimta kai. Da farko an ce auren ma sai kana da ikon riƙewa za ka yi. To ai kayan yanzu kuma abin da za ka haifa na 'ya'ya bayanka ne ko ku haƙƙin cinsu da tufatar da su yana wuyanka ne? Ka sani ciyar da kankin kanka ba zai yiwu a gare ka ba sai Allah ya yarda. Kuma in ka tsaya a wannan matakin ko a wannan tunanin, to ka rushe hadisai da yawa da ayoyi. Kana so ka gaya mu me? Talauci? Ko ba kake so ka gaya ba? To na aya guda ma ta sauka ko a cikin Isra'ila. Allah yake cewa nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mu muke arzurta ku. Ce kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. Mu muke arzurta ku da su. Ba ku ba ne. Duk mutumin da Allah ya baka a ƙarƙashin ka zai baka abincinsa, zai baka abin shansa, zai baka tufafinsa, zai baka yadda za ka yi tasarrufinsa, sai dai ka ƙi kawai. Wannan farko kenan. Na biyu kuma, me za ka ce dangane da umarnin manzon Allah da yake cewa ku yi aure don ku samu zuri'a?
Zan yi amfani da yawan zuri'a al'umma tara na gobe kiyama. Me za ka ce dangane da wannan nasin? Kuma da me za ka alfahari a ce yanzu ka a cikin zuri'a ka haifi masu bautawa Allah tsakani da Allah? To ɗa yana daga cikin ni'imomin duniyar da in ka mutu ka bar duniya yana da rai, ka ɗanka nagari yana da rai, shine zai dinga yin ayyukan da za su dinga samun ka a ranar gobe kiyama. Ko wata rijiya ko wani makaranta ko ɗalibin da ka koyar da ilimin addini ya ɗauka yake amfani da shi kai ka koya mar ko yake koyarwa, to wannan duk ladan zai dinga tafiya a gare ka. Amma duk wani abu naka ne ya yanke in ka mutu, sai in kana da ɗan nagari. To ka ƙi haihuwar ɗan kuma ka ce ba za ka haihu ba. So kake in ka mutu an yanke, ba wani abu da za ka dinga ji a akawun ɗinka ranar gobe kiyama? Wannan ƙazamin tunani ne. Idan ba za ka iya aure ba ne, idan ba ka da ikon yin aure, ka yi yadda za ka yi ka yi aure, duk yadda za ka yi ka yi aure saboda ka kare mutuncinka. Idan mutum yana da sha'awar aure bai yi auren ba, ai sai ya faɗa cikin haɗari. To maganganu akan waɗannan da yawa, da haka tunaninka ya yi karo da hadisai da yawa, ya yi karo da ayoyin Alƙur'ani da yawa. Haka wannan tunanin ka daina. Hasali ma dai ka koma ka tuba ga Allah, ka waiwayi matarka. Allah shi yake ciyarwa, shi yake shayarwa, kuma shi zai ba da arzikin. Duk wannan tunaninka na banza ne. Shugabanninka allolinka ne? To ka gyara. Ai ka fahimce ni, ka gyara. Allah ya shirya.
Yanzu Allah gafarta malam, duk abin da ka faɗa na ji kuma na yarda da shi. Amma tambaya ta a gare ka, za a iya rayuwa babu kuɗi a wannan zamanin da ɗanɗanon aminci ya gushe?
Allah sauwaƙe, Allah sauwaƙe. Duk zancen da na faɗa ka danna masa wuƙa kenan. Abin da ake nuna maka da da aka haife ka da kuɗin ka zo, riga ba ka da ita haka aka haife ka tun duk. Gashi kuma ka kai wannan shekarun, kuɗin ne suke raya ka? Wannan shirme ne do Allah. Duk sanda mutum Allah ya so ya raya shi zai raya shi. Ka manta Allah shine yake fitar da matacce daga cikin mai rai, yake fitar da mai rai daga cikin matacce. Shine wanda yake rayawa kuma ya kashewa. Hasali ma tun cikin suratul Tabara yake ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Ita kanta mutuwar shi ya halicce ta, ya ce kuma shi nan shi ya halicci rayuwa. Da haka komai biyadihi. Ka gyara wannan tunanin naka.
Ina so ka sani cewa duk wuya duk rintsi ina tare da kai, ba zan taɓa guje maka ba. Wahala ko wani matsi na rayuwa ba zai taɓa sawa na ƙaurace maka ba.
Ina so ki sani, ni ba zan iya rayuwa cikin ƙunci da wahala ba. Kuma na ƙudurci aniya akan cewa sai na guje wa talauci duk nisansa. Don haka ki canza magana, saboda bata samu gurbi a cikin zuciyata ba.
Allah shi ke azurta bawa ba wani ba. Allah shi ke talauta ba ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutar ba wai ba. Rabonka ya tsaga ba mai hana ka.
To yanzu kai wannan yaron da ka dage akan bakan cewa sai ka yi tafiyan nan, ka fa sani in ƙara tunatar da kai abin da ka sani ne. Shi zafin nema baya kawo samu. Kuma idan bawa har yana raye bai tabbatar da cewa an canza mai halitta ba idan har bai koma ga Allah ba. Saboda haka ka kula da irin waɗannan maganganun da nake gaya maka.
Hajiya, duk na ji abin da kika gaya min, amma ina so ki sani akwai arzikin da yake riskarka, akwai kuma arzikin da sai ka je inda yake. Alamu suna nuni da cewa wannan tafiyar da zan yi, zan je na riski arzikina wanda na daɗe ina nema. Kuma ina so ki sani Hajiya, yanayi ne muka tsinci kanmu wanda matsawar baka da kuɗi to baka da ƙima, baka da daraja a idon kowa. Zan je na nemi kuɗi ne ba don komai ba, domin na samu ƙima da daraja a idanun mutane. Domin mutane su kalle ni da ƙima bayan a yanzu da bani da komai. Ba wanda yake ganina da ƙima, ba wanda yake jin maganata, ba wanda yake ganin cewa ni wani ne. Kowa ganina yake a banza saboda bani da abin duniya. Matsawar na samu abin duniya, da ke da ita da duk wanda ya shafe ni, za a kalle shi mai ƙima da daraja a idanun mutanen duniya.
Iko sai Allah.
Kullum abin da yake cewa kenan Hajiya. Na gaya mishi cewa shi arziki duk inda kake rabonka to sai ya zo ya same ka. Amma ya ƙi fahimta. Don girman Allah Hajiya ki hana shi wannan tafiya.
To kana dai ji, kana jin abin da iyalinka take faɗi. Yanzu da ka dage akan wannan tafiyar baka tunanin idan ka tafi a wani irin hali zaka bar ta?
Hajiya, wannan tafiya babu makawa sai na yi ta. Don dukkanin alamu suna nuni da cewa matsawan na yi wannan tafiyar to zan riski abin da na daɗe ina nema.
To, shi fita daga cikin hali lokaci ne. Idan Allah ya ce lokacin ya yi sai ya fitar da kai. Amma tun da ka dage shi kenan babu komai. Ke sai ki haƙuri. Kai kuma Ubangiji Allah ya ba da sa'a, abin da aka je nema Ubangiji Allah ya sa a dace. Abin da za a ce da shi kenan.
Na gode da wannan addu'ar da kika yi min. Daman ita kaɗai nake nema daga gare ki.
Ina za ka je? Me za ka je ka yi a wajen aljani Madubi?
Zan je neman arzikina ne. Abin da na daɗe ina nema tun da na zo duniya ba mu haɗu da arzikina ba. Kuma an tabbatar min da cewa aljani Madubi in na haɗu da shi zai sada ni da arzikina. Na je wajen manya-manyan malamai da dama. Na je wajen manya-manyan bokaye. Sun kasa matso da arzikina kusa. Aljani Madubi an tabbatar min da cewa zai matso min da arzikina kusa da ni.
Ya kake ƙoƙarin janyo da nesa kusa? Ka yi haƙuri ta taho da kanta.
Ban gane na ji tsoron matso da nesa kusa ba.
Bari na baka labari. Ƙilan ka gane.
Hello? Lafiya lau wallahi. Kina ina? Wallahi to dama na riga na shirya, ke kaɗai nake jira. A'a, na shirya, ke kaɗai nake jira, gani nan, bari na zo gani.
Babban abin bakin ciki na. Gashi na samu kuɗi, amma ba ni da kwanciyar hankali. Wallahi gara rayuwana na baya da wannan rayuwar da nake ciki.
Ai ba irin shawaran da ban baki ba, kika ce ke sai kin yi kuɗi. Yanzu ina amfanin arzikin naki?
Jiran ki nake. Ina son yau na gana da ke a shimfiɗata.
Don haka ki je ki sallame ta ki zo.
Me zai hana mu bashi sai wani lokacin?
Kin manta da alƙawarin da kika ɗaukar mana a yayin da muka sada ki da arziki?
Ban manta ba.
Kina so ne ranmu ya ɓaci?
Ka yafe min, ba haka nake nufi ba. Yanzu zan je na sallame ta.
Me yake damun ki ne?
Babu komai.
Ya za ki ce min ba komai, kin je kin tsaya kina ta magana ke kaɗai.
Na ce miki babu komai. Ni tafiya zan.
Allah ya sauwaƙa.
Hello Muktar, kana ina? Dan Allah, dan Annabi kai maza ka zo a sabon gidan da ban gama ba. Ina nan wajen. Dan Allah ka taho. Muktar, mu juya, na fasa.
Lafiya?
Na fasa, kawai mu juya.
Kin fasa? Kin fasa abin da kika yi niyya kika ce.
Na fasa. In har ba za ka bar ni ne rayuwa ta ni kaɗai ba, wallahi na fasa.
To ai ko kin ɗauko ruwan da zai tafi kanki.